ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. سورة المعارج مكية 44 آية. سورة 40. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. دعا داء wani mai addu'a ya yi addu'a shi ne Nadir bin Haris, da cewa Allah ya kawo azaba waƙe mai aukuwa lil kafiri na ga kafirai, laysa lahu dafi'un, ba mai tunkuɗe mashi wannan azaba da ya kira. Shine Nadr bin Haris wanda ya zo ya ce ma Annabi Muhammad, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdar alaina hijaratan min as-sama'i. Abin da ya ce kenan, wai idan abin da Annabi Muhammad yake faɗa gaskiya ne, saboda wawanci maimakon ya ce Allah ya shirye shi, sai ya ce Allah ya ruwan dutse daga sama ko ya kawo azaba mai tsanani. Allah ya ce wannan azaba ya auku ga shi wannan mai kiran azaba. Min Allahi, daga Allah, muttasilun biwaqi zil ma'ariji, Allah nan ma'abocin hanyoyin hawa sama na mala'iku. Masa'idul mala'ikati wayya samawatu, ita ce sammai. Ta'aruju bitta'i wal ya'i, ko ya arju, mala'iku suna hawa hawa. War ruhu, da ruhi shine Jibril, ilai zuwa gare shi, fi ila mahabadi amrihi, zuwa wurin saukan al'amarin Allah daga sama. Shi wannan abun ya auku ne lokacin da Annabi ya ce, ya Aliyu man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda na zamo shugabansa Aliyu ma ya zama shugabansa. To wannan Najaru ɗin da ya ji labari sai ya hau taguwarsa ya zo wajen manzan Allah, ya durkusar da taguwan ya ce, ya Muhammadu, ka hore mu mu bi Allah mu shaida la ilaha illallah, mun shaida. Ka ce kai manzon Allah ne, mun karɓa. Mu yi haji mun karɓa, mu yi azumin ramala mun karɓa a kowane shekara. Yanzu kuma duk haka bai yi maka ba, sai ka ɗora ɗan aminka Aliyu a kanmu, shi kake so ka ɗora a kanmu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, sai wannan Allah ce, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da ba abin bautawa sai shi, ba ni na ce ba, yadda na gaya maka nan bai zamo ba sai daga Allah. Sai Harisun yana juyawa yana ce, Allahumma in kana ma yaqulu Muhammadun haqqun fa amtar alaina hijaratan minas sama'i. Idan abin da Muhammadu ke faɗa gaskiya ne, Allah kai mana ruwan dutse daga sama ko azaba mai tsanani. Faɗin haka da yayi bai kai wajen raƙuminsa ba sai da dutse ya zo daga sama ya halaka ya fasa kwakwalwansa. To ni da Allah subhanahu wataala yake cewa duk wanda ya roki mummuna abu daga Allah har yayi izgili gaban Annabi Muhammadu kamar yadda wannan yayi, to ma lahu min dafi, ba mai tunkuɗe masa wannan azaba. Tarul mala'ikatu wa ruhu fi yawmin, a cikin wani rana, huwa shine yawmul qiyamati, ranan kiyama. Kana miqdaruhu 50,000 sanatin, gwargwadon ranan kiyaman nan shekara 50,000. Shekara 50,000 ɗin nan bin nisbati ilal kafiri, in an danganta ga kafiri ne, lima yalqa, saboda abin da yake gamuwa da shi na tsanani. Amma muminu, amma mumini, fa yakunu akhafa alaihi min salati maktubatin.
Zai zama mafi sauƙi a kansa daga sallah abin rubutawa da yake sallah a duniya. Kaga Alkur'ani yana cewa Allah sari'ul hisabi ne, yana gaggawan hisabi, har akan kawo misali kamar rabin yini daga yinin duniya. To a nan kuma sai Allah yana kiran wannan rana gwargwadonsa shekara 50,000. Ya abun yake? Can an ce gwargwadon rabin ranar mu a kaman ka ce daga 6 zuwa 12. A wannan kuma an ce ranan zai zamo shekara kamar shekara 50,000. Wato yadda abun yake, don ranan guda ɗaya ne, Allah yana tsuke ranan ga mumini, sai mumini ya ga ranan nan kaman ka je ka yi alola ne, ka yi sallah, ka dawo, an gama hisabin. Shi ko kafiri zai zauna kaman shekara 50,000 ɗin nan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane a lahira ba daidai suke ba. Akwai wanda da zuwansu ba wani jinkiri, za a ce a wuce da su aljanna, ba hisabi ba ba, kamar su Abubakar kenan, za a wuce da su da irinsu. Akwai wanda da zuwansu lahiran ma ba maganan hisabi, wuta za a kai su, kamar yadda ran da aka je yaƙin Badar aka kashe kafirai, aka tura su a rijiya, wa tubi ashabul kalibi la'anatan. Manzon Allah ya zo ya tsaya kan rijiyan da aka jefa kafirai, yana cewa, wani kaga wutan? Wani ka gani? Wani ka gani abin da na gaya maka? Ya Rasulullah, suna ji. Ce ai su ba a jinkirta ba, wutan aka wuce da su. To akwai kuma wanda zai zauna kaman gwargwadon sallah, a je a yi sallah a dawo, a ce bismillah, ya shiga aljanna. Akwai wanda zai zauna kaman yini ɗaya, kaman yinin kwanan duniya. Akwai wanda zai zauna kaman shekara 1000. To wanda abin zai tsanani a kansu su ne kafirai, za su zauna kaman shekara 50,000 a wannan rana. Saboda tsananinta, saman nan da muke gani, rana da muke gani, yana sama na huɗu ne yake kona mu haka. Ba wai ranar aka bari yadda Allah ya yi ta ba, an yi mata tufafi na kankara, jabba jabba 500 ana zuba mata na kankara, wai don ta yi sanyi a kawo mana daidai da mu. Akwai mala'iku su kuma 5,000 suna ɗiban kankara suna watsa mata, wai don ta yi sanyi ya yi daidai da mu, kar mu halaka. To amma ranar kiyama za a ninka zafin, za ta kusa daga mutane, ba wai sama na huɗu ba, kamar mil guda. Shine Allah ya ce wala la zilla illa zilluhu. To mutum a wannan rana ne babu mai tsira sai wanda yake ƙarƙashin ino al'arshi, wanda manzo Allah yana ce almutahabbuna fillahi za da zilli arshillahi yawma la zilla illa zilluhu. Wanda suka yi soyayya su Allah suna cikin waɗannan, mutumin da ya adalci yana cikin waɗannan, mutumin da ya gaskiya yana cikin wannan, hatta mutumin da yake sadaka zai zauna ƙarƙashin sadakansa, ba zai ji wannan irin ba. To shine Allah ke faɗa nan, a wannan rana na kiyama miqdaruhu 50,000 sanatin, gwargwadonsa kamar shekara 50,000 ne, amma a dangantaka wajen kafiri. Shi ko wajen mumini kamar a ce an kira sallan azhar, a yi alola, a gama, a shiga aljanna, kama ja kamar yadda haka din ya zo a cikin hadisi. Fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulullah. Wannan haƙuri da ake ba annabi qabla an yumara bil qital, kamin a hori annabi da yaƙi ne. Allah subhanahu wataala baya gaugawa duk abin da zai yi. Wa shi yasa yake ce hulikal insani min ajal. Shi dan adam in wani ya bashi haushi zai ce a halaka shi yanzu ma. To Allah subhanahu wataala bai ce ma annabi ka je ka yi yaƙi ba, sai da ya dinga ce masa ya haƙuri, ya haƙuri ya Rasula, fasbir. Wani wuri ce fasbir wa ma sabruka illa billah. To Allah yana ce ma annabi, wannan kafiri da ya zo ya gaya maka maganan banza, ka yi haƙuri. Shine mai tafsiri ya ce wannan an ce ya haƙuri ne kabla an yi mara bilkital, kamin a kore shi yaƙi. Sabaran, haƙuri, jamilan, mai kyau, ai la jaza fihi, ba kasawa a cikinsa. Na'am.
إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Na'am, innahum, haƙiƙa su, yarawnahu, suna ganin azaban nan, ba'idan, mai nisa ne, ghayr waqi'in, ba mai aukuwa ba.
Allah ya ce su suke ganin haka, amma mu kan wani rahu qariban, muna ganin shi kusa kusa ne, waqi'an la mahalata, mai aukuwa ba makawa. Yau ranar kiyaman nan takunu sama'u, sama za ta kasance muta'alliqun bi mahzuf ya qawkal muhli, saman nan da kuke gani a shimfiɗe zai zamo kamar narkakken darma. Darma in an narke shi aka ko aka zuba shi ai zai kwarara ne, to haka nan za a naɗe saman gaba ɗaya. Wata kunun jibalu, duwatsun duniya duk za su zamo kal'ihini, kaman sufi, wato gashin da yake fitowa a bayan dabba wanda ake yankewa ake yin shimfiɗa da shi, to haka ƙasa za ta zamo da duwatsu. Fil khaifati, a cikin sauƙin nauyi, wa tsairani birri, iska zai dinga watsa shi. Wala yas'alu hamimun hamima, wannan rana in yayi wani makusanci bai tambayan wani makusanci. In ka gana ina wani akwai lafiya ne, amma ran da ake ta kai ai ba kowa. To a wannan rana, saboda tsoron wannan rana, qaribun, makusanci baya tambayan makusancinsa, saboda mai lishghali kullum bi halihi, kowa ya shagaltu da abin da ya dame shi. Yubassarunahum yubsiru al'ama'u ba'dhum balan, masoya za su ga sashi, wa yata'arafuna, zaka ga wanda ka sani kun san juna, wala yatakallamuna, ba sa magana saboda kowa abin da ya dame shi ya dame shi. Wal jumlatu mustanifatun. Yawadul mujrimu, kafiri zai guri, law yaftadi min azabi yawmi idhin, da a ce za a bashi dama ya fanshi kansa daga azaban wannan rana, bi banihi, da 'ya'yansa gaba ɗaya, wa sahibatihi, ya ba da matansa a fanshe shi, wa akhihi, ya ba da 'yan uwansa, wa fasilatihi, da dangoginsa, ashiratihi li faslihi minha allati tuwihi, wanda hannunsa ya tara su, a ce duk nashi ne ya ba da su a fanshe shi, wallahi da gudu zai bayar. Ba ma haka ba, wa man fil alli jami'an da wan
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى لظاة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا.
Na wa man fil alli, da abin da yake kasa duka nashi ne jami'an, sun yunji, sannan wannan fansan ya tsirar da shi daga azaba. Wallahi duk da ya bayar, ji Ubangiji Allah ce ya ba zai yiwu ba kuma. Kalla, rad'un, tsawa, lima ya waddu, ga abin da yake guri, ba ya da shi ba kuma zai samu ba. Innaha, haƙiƙa ita wannan wuta da za a shigar da shi sunanta lazza. Lazzan nan ismun, suna ne ga wutar jahannama, li'annaha tatalazza, dan ita tana horuwa ne, ai tatalahabu alal kuffar, tana horuwa akan kafirai. Nazatan lishawa, mai kware gashin kai, gashin kan nan wutan nan za ta kware shi ya zama kan ba komi. Wayya jildatur rasi, wato fatan kai. Tad'u man adbara wa tawalla. Ba irin gidan duniya ba, idan ka ga masiba za ka iya gudu ka je inda babu. To ita wutan za ta dinga kiran wanda ya juya ya ba da baya ga barin imani, tana cewa ina za ka, ainihin ne gidanka, ilayya ilayya ilayya, zo nan zo nan, ga matsayinka can inda za ka ba naka ba ne, dole dawo wajen. Shi wannan mutumi mai irin wannan shine mutumin da jama'al mala, ya tara kuɗi, fa'au'a, ya ɗaure a jaka, amsaka fi haƙihi walan yuwaddi haƙƙ Allah, bai ba da haƙƙin Allah ba, minhu, da gare shi. Irin waɗannan ne dukin ya sa su ɗagawa, ba ci ba ciyarwa ba ba da haƙƙin Allah. Innal insana, haƙiƙa jinsin mutum, kulika, an halicce shi, halu'an halu'i, ma'ana halin muqaddiratun wa tafsiruhu, tafsirin halo, idza massahu sharru jazu'a, da zaran sharri ya same shi yafi kowa kuka, da ya ji sharri ya kasa. Wa idza massahu alkhairu, amma idan alkhairi ya same shi to manu'an, sai ya zama ya hana mutane. Waqt masil khairi ay almal, dukiya, li haqqin lahi, ga haƙƙin Allah, mino gare shi.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين.
Na'am, illal musallina, sai dai masu sallah, ay mu'minina, mu'minai, allazina hum da'imuna ala salatihim, wanda suka zamo suna dawwama akan sallansu. Shi sallah wata ibada ce wadda Allah ya tilasta kowane musulmi ya yi shi. Kowane ibada akan ɗaga kafa, amma banda sallah. Shi sa saboda muhimmancinta aka kira annabi, aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka bashi, kuma aka sa mata lokaci, ana ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Aka ce da mu hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitina. In an lura, sauran ibada duka akan daga kafa. Azumi ai in an ce maka a'a, idan ka samu iko kai, faman lam yastati fa idatu min ayyamin ukhra. Kaga in ka baka iya azumi, an ce an daga maka kafa, ko rashin lafiya ko a'a halin tafiya, an daga maka kafa lokacin ya wuce kai. Haji an daga maka kafa idan abokan gaba sun hana, ko ciwo ya hana, ko corona ya hana, an daga maka kafa, wannan ba komi, Allah ya san abin da ka yi. A'a, zakka dama sai kana da kuɗi, idan baka da kuɗin ma an daga maka kafa, amma sallah ba taɓa daga kafa ba. Shi sa Allah ya ce fi salatihin da'imu, ala salatihin da'imuna, masu kula akan sallansu. Ma'aiki sallallahu alaihi sallama ƙarshen abin da ya faɗa kenan zai bar duniya: sallah, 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 sallah. Ƙarshen aikin da ya fito ya duba kenan ta yi lokacin da yake kwance a shimfiɗan ajali, lokacin sallah ya yi, ya kasa tashi ya zo ya sallah, yana kan kafar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Aka ce ya Rasulullah, in kira sallah, yana cewa murru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku hore Abubakar ku ce na ce yayi mutane limanci, ba zan iya fitowa ba. Sai Aisha tana cewa ya Rasulallahi, ka dai sa Abubakar, babana mai yawan kuka ne, ana sa shi sallan nan ya tuna baka fito ba kuka zai yi. Manzon Allah ya sake cewa na ce murru Ababakarin falyusalli bin nasi, a ce Abubakar ya mutane sallah. Ta sake maimaita irin wannan magana. Na uku sai ya ce inna kunna sawahibatu Yusufa, yana ce Aisha ko fa yan uwan Yusufu ne, wato makirai ne. Wato abin da take nufi, kar a ce an fifita babanta saboda ita, saboda haka a sa Umaru ya je ya sallah. Ya ce ku yan uwan Yusufu ne makirai, Abubakar nake so ya je ya sallah, ya je ya sallah. Lokacin da aka je aka tara sallan kenan, sai manzo Allah yana so ya nuna mutane muhimmancin sallah, ya ce ina sai na Ali, ina Abbas, ya daddafa su, ya ce mu fita masallaci. Kafan ma bai iya takawa, yana jajjaye da kafa. Aka shigo cikin masallaci, sahun baya so ga annabi na tafi a cikin sallah, ana ma Abubakar subhanallah, Abubakar bai waiwaye, har sai da aka kai sahun gaba annabi ya tsaya a sahu. Sai na Abubakar ya waiwayo ga annabi, sai jawo baya, sai zo ya zauna. Annabi ya cika sallah, ya ce ya na ce ka cika sallah? Ya ce wane dan Abu Kuhafa ta ya gabaci manzon Allah? Nan ya nuna ma mutane muhimmancin sallah. To kawai kawai wai a zo a ce mana wai wani abu ka kai sallah yanzu, wai shi corona, Allah ya isa. To muhimmancin sallah kenan. Ba wani dalili da ɗan adam zai ce ga kalmar shahada abu ne na zuciya, dole zuciya da baki za su yi. Sallah abu ne wanda za a gani, in baka yi ba sunanka munafiki. Sauran abubuwa an daga kafa, amma sallan ba daga kafa ba. Babu wani dalili da zai ce ga lokaci yayi a ce wani mutum Allah ya ce a yi sallah, wani mutum ya ce kar a yi. La ya juzu, bai halatta ba. To Allah dai yana cewa wallazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wanda haƙi sananne ya tabbata a cikin dukiyansu. Haƙi sanannen nan shine zakka. Zakka Allah ya wajabta ma al'umma cewa khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum, Karɓa daga cikin dukiyan bayi sadaka don ka tsarkake su. Sadaka wanda ba na zakka ba ba wajibi ba ne, amma an kwaɗaitar cewa a yi. To amma zakka sai ce haƙƙun ma'alumu, haƙƙi ne sananne daga Allah. Kuma zakkan nan da Allah ya ce ka bashi, ka gan shi ka bashi, dan uwanka za ka ba. Mutane guda biyu ne, lissa'ili wal mahrum. Akwai wanda shi baya haƙuri sai ya miƙa hannu ya ce allazi wahidun, jama'a yi mun taimako. Akwai wanda yake wal mahrum, da ganin shi dai ba sai ka ce ya ce almajiri ba ne, yana buƙatar taimako. To duk waɗannan Allah ya ce a ba waɗannan lissa'ili, ga wanda ya zo yana ce a bashi, wal mahrum al muta'affif, wanda ya kame an su'ali ga barin roƙo. Na'am.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير ملومين والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Har yau dai sifan masu sallah ne. Wallazina, waɗannan, yusaddiquna, da suke gaskatawa, bi yawmiddin, da ranar sakamako. Wallazina, da waɗannan, hum su mushfiquna, masu tsoro ne, min azabi rabbihim, daga azaban ubangijinsu. Kullum mumini yana gaskatawa da ranar hisabi. Shi sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kai mumini ne, kullum kai makanka hisabi. Idan gari ya waye ka kai yammaci, ka samu lokaci kai tunani, yau wani aikin kirki na yi? In ka tuna na yi kaza, na yi kaza, ka gode wa Allah, ba dabaran ka ba ne, Allah ne ya maka muwafaka ka yi shi, saboda gudun sakamakon ranar da zai zo, ranar hisabi. Idan ka yi aiki na banza, to Allah ya buɗe maka ƙofa, nemi istighfari, ka nemi gafara. To irin waɗannan su ne masu gaskata biyo dini. Walladina hum, waɗanda suke tsoro daga azabin ubangijinsu, inna azaba rabbihim, haqiqa azabin ubangijinsu, ghairu mamunin, ba abin amincewan saukansu ba ne. Wallazina hum li ghurubihim hafizuna. Sannan sifan musallina su ne waɗannan hafizuna, masu kiyayewa, li furujihim, ga farjojinsu, ma'ana ba su yin zina, illa ala azwajihim, sai akan matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damammakin su ta mallaka na kuyangi kenan. Fa innahum, su gaira malumina, ba ababan zargi ba ne. A wani cewa malumin ɗin nan ba masu jawo maniyi ba ne su fitar da shi. Anan ya zo a mazhaban Malikiya, sha'awa in ya damu mutum ya rasa yadda zai ya fitar da mani ta wani dabara, haramun ne a mazhaban Malikiya. Amma Abu Hanifa da ya ce irta abu a haƙin larare ne, da ya je ya yi zinan goma ya wannan haramun ɗan ya fi sauƙi da ya yi ɗan. To amma a waɗannan Maliki ce gairar malumin ɗin nan an hana kenan. Shi kuma Abu Hanifa da sauran suka ce a yi ɗin ya fi, don zinin ya fi muni. ومن ابتغى وراء ذلك
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لفروجهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهادتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
ومن ابتغى وراء ذلك, duk wanda ya nemi abin da ya wani ci wancanan ka, fa ulaika, waɗancanan ka, humul aduna, su ne masu shishigi, almutajawizuna alhalala ila alharam, masu ƙetare halal zuwa haram. Duk waɗannan sifan mumine ne. Wallazina hum, waɗannan da suka zamo, hafizuna, masu ke li amanatihim, ga amanonin su, bi qira'atin bil ifradi, li amanatihim ko li amanatihim, ga amanonin su, ma tuminu alaihi, abin da aka amintar da su, min amri dini wa duniya, na al'amarin addini da duniya, wa azim, da alkawarin su, al-ma'khud alaihim, masu abin riko a kansu, fi zalika ra'una, masu kiyayewa, hafizuna. Wallazina hum, waɗannan da suka zamo dai, qa'imuna, masu tsayawa, Bi shahadatihim, da shaidan su, wa fi qira'atin bil jam'i bi shahadatihim, wala yaktumunaha, ba sa ɓoye ta. Wallazina hum, da waɗannan da suka zamo, yuhafizuna, suna kiyayewa, ala salatihim, bisa sallolinsu, bi adaiha, da ba da ita, fi awqatiha, cikin lokutanta. Ula'ika, waɗancanan ka da aka lissafa ɗin nan, tun da inda aka ce illal musallina allazina hum ala salatihim da'imuna wallazina hum bi amwalihim haqqun ma'lum, har zuwa waɗannan, har zuwa wannan, Allah ya ce waɗannan masaukin su mai kyau ne a aljanna, fi jannatin, a cikin aljanna, mukramuna, ababen girmama. Wa ma lil ladina kafaru.
للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Wa ma lil ladina kafaru, me yasa waɗanda so kafirce ne? Muɗina, suna masu dawwamar da kallo, kibalaka, inda kake, na hawaka, ani limani, gabanin dama, wa ani shimali, gabanin hagu, minka, da gare ka, izin, jama'a jama'a, ai jama'atin, halkan halkan. Yaquluna, suna cewa, istihza'an bil mu'minina, idan annabi ya zauna da mu'minai da irin asharatul mubashshara ɗin nan da sufaye wa ashabu suffa, sai waɗannan arnan sai su zo su dinga cewa wai yanzu waɗancan ci za su shiga aljanna? Inda waɗancan su shiga aljanna, mu ma ma shiga. Mu waɗancan su shiga ma ga aljanna. Allah ya ce me yasa bai su ne ba imanin da za shiga aljanna? Wai ganin suke wai a jikinsu da lafiyarsu da me ya za a ce waɗancan kaskantattu za su shiga aljanna? Sai Allah ya ce wai me yasa waɗannan mutane ne suna taruwa jama'a jama'a suna izgili, suna cewa la in dakhala haula'i jannata, wallahi idan waɗannan har za su shiga aljanna, lalan dunulanna, sai mun riga su shiga ba. Kalon qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya kal ayar kullu rahim, shin kowane mutum yanzu zai kwaɗayi minhum, daga cikinsu, an yi duhala, shigar da su jannata na'im, aljanna ni'ima? Kalla, tsawa ya tabbata gare su, lahum, gabanin su, an da ma'im, gabanin kwaɗayin su a aljanna. Inna khalaqnahum ka ghayrihim, mun halicce su kamar yadda muka halicce wani su, mimma ya'lamuna, daga abin da suka sani. Kowanne mun halicce shi ne min nutfin, daga mani, fala yadmau bi zalika fil janna. Wato Allah yana so ya nuna muku cewa duk asalin ɗan adam gaba ɗaya abu ne kaskantacce, mai wari, lalatacce, shine mani. Mani na najasa ne. To matukan ya dawwama akan maniyin sannan ba zai shiga aljanna ba. Imani ne ke tsarkake shi. Idan imani ya tsarkake shi, sai ya tashi daga inda yake koma tsarka. Shi ne Allah ce kowane mutum daga wancan najasan muka halice shi, daga bayan imani yake wanke shi. To ku kuna kan a najasan su, innamal mushrikuna najasun, ba ku tsarkake kanku da imani ba, ba ku yi sallah ba, ku yi koyi ba, kuna komawa gefe don kan kuna da riguna mai kyau ku ce ku za ku shiga aljanna. Allah ya ce tsawa. Inna ma yajma'u fiha, iyaka ana kwaɗayin shiga aljanna ne bi taqwa, da tsoron Allah. Fala uqsimu bi rabbil mashariq, Allah ce na rantse da ubangijin gabaci, wal magharibi, da yammaci, li shamsi, na rana, wal kamari, da wata, wa sa'iril kawakib, da sauran taurari. Inna laqadirun, wallahi muna da iko jalla.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Mu muna da iko ala an nubaddila khairan minhum, mu zo da waɗansu da suka fi su, nati badalahum min khairan minhum. Wa ma nahnu bimasbuqin, mu ba mu zamo masu gajiyawa ba an zalika, gabanin yin haka. Fazarhum utrukuhum, kabar su, yaqulu fi ba'dihim, su dinga kutsawa cikin bannansu, wa yalabu, su yi ta wasa, fi duniya, wa cikin duniyarsu, hatta yulaqu, har a gama su da yawmuhum, ranansu, allazi yu'aduna, wanda ake musu alkawarin azaba shi. Yawma yakhrujuna min al-ajsad dasi, ranan da za su fito daga cikin kaburbura Sira'an da gaggawa ila mahshar, zuwa taron kiyama. Narun tasuqun nasa nahwal mahshari. Mumini da ya fito kabarinsa zai ga wani abu kyakkyawa mai kyan gani mai daɗin kanshi, sai ya ce, bawan Allah, ina na son ka? Zai ce, ai ni ne aikin ka kyakkyawa da kai ta wahala a duniya, na hauka to ne yau hauni. Sai ya hau aiki sai ya kai shi wajen kiyama ba wahala. Shi ko mumin mutumin banza zai ga wani abu mummuna ɗoyi mai ɗoyi, ina na san ka? Ya ce, baka sani ba, ai ka hauna a duniya, ni ma duka. Wala ta zurwa zura tun zura kura. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ranar da za a koro a fitar da su daga cikin kaburbura da gaugawa, ta nan kaje su yufiluna suna gaugawa ila nasbin, zuwa wani tuta da aka kafa. Wa fi qira'atin bi lamil khaifaini nasbin ko nusubin, shay'un mansubun, wani abu da aka kafa ka alamin, kamar wani alama, aw rayatin ko tuta, ce kowa ya kai kan shi wajen. Khashiyatan absaruhum, su kafiran nan idan su zai firfito, in ga abin tsoro baka iya kyafta ido, haka za su fito idon su a bubuɗe. Taraqum zillatun, kaskanci na lulluɓe su. Ka yadda da kaskancin duniya don ka sha daɗin lahira. In ka ce wai buwayen duniya kake nema don ka ɗaukaka lahira, a'a. Allah ce su waɗancan da ake ganin su wane ne a duniya, sai an ga su, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ta shahum zilla, kaskanci zai lulluɓe su. Zalika yawm, wancanan ka rana ne, allazi kanu, wanda so kasance, yu'aduna, ake musu alkawari. Zalika mubtadan wa ma ba'dahu, abin da ke bayan sa alkhabar, labari, ma'ana ranar da aka yi musu alkawari, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Suratul
سورة نوح عليه السلام مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Suratu Nuh alayhi salam. Sura annabi Nuhu, annabi na zama Makka aka saukar da wannan sura. Ayoyin da yake ciki 28 ko da tara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuha, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanensa, dan shine annabi farko mursali wanda aka aiko shi da shari'a. An anzir qaumaka, abin da muka gargaɗe ka gargaɗe da mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun, tun kamin azaba ya zo musu, in lam yu'minu, idan ba su ba da gaskiya ba. Azaban nan alimun mulimun, mai radadi, fi duniya, nan duniya, wal akhirati, da lahira. An aike shi kenan sai je wajen mutanensa. Kala, sai Nuhu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubinun, ni mai gargaɗi ne gare ku mai bayyanannen gargaɗi. Abin da nake ce masu, an yabudullah, ku bauta ma Allah, wattaqu, ku ji tsoronsa, wa ati'uni, ku bi ni. Idan kun yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku daga zunubanku. Min ɗin nan za'ida ne, zai gafarta muku zunubanku. Fa innal Islama yaghfiru bihi ma qablahu, nan shi musulunci yana gafarta abin da ke gabansa. Aw tab'ilu, ko a min ɗin nan li tab'ili ne, li iraji huquqil ibad, da ya ce yaghfir lakum min dhunubikum. Abin da mai tafsiri yake nufi a nan, an kawo min ɗin nan ba'diya ne ko za'ida ne? In ya zamo za'ida ne, Allah zai gafarta maku zunubanku baki ɗaya. Idan ko ya zamo min ne daga sashen zunubinku, to Allah kuma yana cewa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. To abin da yasa ya ce min a nan, Allah bai gafarta haƙƙin wani. In ya zamo min ba'diya ne, to wannan zai gafarta muku sabon da kuka yi masa, amma wanda ya na wani, to wannan ko da shi, ko dai ku nemi yardansa ko ku biya shi. Na ya fi lakum min dhunubikum wa yuakhirukum
لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Na'am. Sannan Annabi Nuhu ya ce idan ya gafarta muku zunubanku, ga ƙari, zai wakhirukum, zai jinkirta ku, bila azabin, ila ajalin, zuwa ajali musamman abin ambato, ajalin mutu, ajalin mutuwa. Inna ajalallahi, hakika ajalin Allah, bi azabikum, da yi muku azaba, in lam tuminu, idan ba ku ba da gaskiya ba, idza ja, idan ya zo, la yu'akharu, ba a jinkirta shi. Law kuntum, da kun kasance, ta'lamuna zalika, kun san haka, la amantum, da kun ba da gaskiya. Wannan abin da aka aiko Annabi Nuhu alaihi salamu kenan, ya zauna cikin mutanensa shekara 950, ba irin walakancin da ba su yi masa ba. Allah ya hore shi ya yi jirgi kenan. Lokacin da ya kira ya kira, su ce da shi mahaukaci, to wannan ya haukace da sauransu. To sai ne da ya gaji, ƙala, sai ce, to Allah, ka gari abin da ka aikin naizar. Rabbi, ya Ubangiji na, inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na dare da rana, ban takaita ba, dare wa'azi da rana wa'azi, da'iman muttasilan, madawwami kuma a sade. Amma falam yazidhum du'a'iya, kira na bai kara masu komi ba, illa firaran, sai gudu, anil imani, gabanin gaskiya. Wai ne
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
A sai ya ce ma ya Ubangiji, wa inni kullama da'awtum, ni a kowane lokaci na kira mutane, la litaghfira lahum, don ka ce zaka gafarta musu nabinsu, in na kira su su yi imani don ka gafarta masu, abinda suke yi, ja'alu asabi'ahum fi adanihim, sai su sa yatsa a kunne su toshi, mu ba ma son mu ji abin da kake faɗa ma, li alla yasma'u kalami, don kar su ji magana na. Ba haka suke tsayawa ba, wasu shausiya ba, suka ɗauki tufafinsu su rufe kanunsu ma wai su magani ba. Gaɗu ru'usan bi hali Allah yansuruni wasaru, suka dawwama ala kufri, bisa kafircinsu, wasakbaru, takabbaru, suka yi girman kai gaban imani, istikbaran, girman kai. Duk wannan halin mutanen Annabi Nuhu kenan. Sun masannan bayan haka, ya Ubangiji, inni da autum, na kira su jaharan, a bayyane, ta inda bi ila'i sauti, nikan daga murya na in ce ku zo ku bi Allah, zai gafarta muku zunubinku. Wannan abun bai yi ba. Summa inni alantu lahum, sannan na tausasa na murya na bayan na daga sauti na yi kasa kasa, bai yi ba. Wasaratu lahum kalama, na yi masu asiri ma, an kama kunnin mutum, je ka ji ka bi Allah ka ba da gaskiya. Don haka ya fi israran. Fa qultu, sai na ce masu, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku daga shirka, innahu, shi Allah, kana ghaffara, ya kasance mai yawan gafara ne. To Allah saboda ya san shi mai rama ne kan ce gaffar, gaffaru ya fi gafuru, gafuru mai gafara, gaffaru mai yawan gafara. Yadda muke da yawan zunubi, shi ma yana da yawan gafara. Sai ce innahu kana gaffara. Idan kun nemi gafara nan, ga abin da kuke nema a rayuwar duniya zai kawo muku. Wato istighfari tana maganin abubuwa, gashi za a faɗa. Yursilu sama alaikum.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Idan kun nemi gafaran Allah nan, abin da zai biyo baya na istighfari, yursilu sama'a, Allah zai saki ruwan sama a kanku. Wa karkano sun kasance kalmuni, an hana musu ruwa ne. To ku yi istighfari, Allah zai kawo ruwa. Alaikum, akan ku, midraran kasirar durur, mai yawan bubbuga. Sannan idan ruwan ya samu, wa yumdidukum bi amwalin, zai kara muku dukiyoyi. Duk inda aka ce an yi fari, ai akan samu talauci.
Idan aka samu ruwa ko ai za a yi noma, dabbobi za su ci su koshi, jikin ku zai kyau. To ruwan sama shine sababin arziki. Allah zai daɗe ku da dukiyoyi, wa banina, zai ba ku yaya, wa yaj'al lakum jannatin, zai sanya muku gonaki masu kyau, basatina, wa yaj'al lakum, zai sanya muku anharan, koramu, jariyatan, ne na korama yake gudana, za a samu kifi a ciki, za a samu lulu'i da sauransu. Malakum, me ya same ku ne? La tarjuna lillahi wa qara, ba kwa neman natsuwa ga Allah, da maluna wa qara Allah iyyakum, natsar da Allah ne yake muku, in lam tu'minu, idan ba ku ba da gaskiya ba. To kaga wannan yana nuna cewa istighfari maganin komi ne. Idan ka rasa kai istighfari, bala'in yayi yawa ai istighfari. Idan talauci ya dame ka kai istighfari. Kamar yadda Hassan dan Sayyidina Ali, wani mutum ya kawo kara wurin shi, ce ya Hassan, garin mu an yi fari ba ruwa. Sai ce na hore ku kuje istighfari. Wani yana zaune ya riƙe wannan, sai ga wani ya zo wajen Hassan ya ce ya Hassan, talauci ya dame ni. Ya ce je ka yi istighfari. Ya je cika istighfari, ya ce na ji biyu. Sai dai ya zo ce ya Hassan, yaya ne na rasa, ce yi istighfari. Sai da suka tafi, sai mutum ya ce ya Hassan ibn Ali, mutane sun kawo karan abubuwa daban-daban, kowanne ka ce istighfari istighfari akan abu ɗaya. Sai ce a'a, ai a littafin Allah na shira, ba ni na faɗa ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma'ana istighfari sababin saukar ruwan sama ne, sababin ƙarin kuɗi ne. Cewa kasancewa istighfari sababi ne na yawan arziki da samun yaya. To shine Allah ya ce wai me yasa ba za ku nutsu ba ne ku gane haka? Don haka mu yawaita istighfari, talauci ya yawa, yawaita istighfari, a yawaita istighfari don Allah ya kawo mana sauƙin bala'i, domin zunubinmu ne ya jawo mana haka. Duk mutumin da ya shiga cikin wani hali mummuna, da zai zauna istighfari 70,000, ko bai samu kuɗi ba, zuciyar shi zai natsa, a zauna lafiya. Saboda haka magani ne in ji Alƙur'ani. La yamanu wa qad khalaqakum, hakika Allah ya halice ku adwaran. Ku yan adam ɗin nan ku sani fa ba haka kawai Allah ya halice ku ba, nau'in ya hali ne bayan hali. Wa huwa halu wa dauran, duk wanda ka gani asalin sa nan nutfatan maniyi ne. Daga maniyi ne aka juya shi dauran, wani lokaci zama alakatan gudan jini, ila tamami khalqil insan, har zuwa cikin halittar mutum. Wa nazar, duba, fi khalqihi, a cikin halittar Allah, yujibul imana, ya wajabta imani bi khaliqihi, da mahalicinsa. Kasancewa ba mai yin wani abu sai Allah, shi yake jujjuye yadda abu yake ya ga dama. Daga kanka za ka duba, da ni nan mani ne, da ni nan gudan jini ne, da ni nan an wura min ai mai jiki na bodi na jiki, aka zo aka yi mashi fata, na zauna cikin cikin uwa na, aka fitar da ni daga wuri mai kunci, tun yana kankani na dinga karuwa, ba ni da hankali, na zama mai hankali, na yi aure, na yi yaya, duka ka hutar da kanka da tsare-tsare Allah ya tsara maka. Shine mai hikima yake ce ari nafsaka min at-tadbiri ba ma qama bihi ghayruka la taqumu bihi ala nafsika. In kana son ka zauna lafiya, hutar da kanka daga tsare-tsare, ka bari tsarin Allah ya zuwa kanka. Gobe zan yi kaza ba naka ba ne, gobe mai Allah zai da ni. Yau na yi kaza, a da ba an tsara maka ne, ya dace da nufin Allah. To don haka wannan ya kamata ka dinga natsuwa. Allah ya halice ka ɗaura ɗaura, mutum bai zama wuri ɗaya. Duk munan ɗaya ɗan shekara 50 yanzu fuskan shi ba irin na ɗan shekara 10 ba ne. Allah ya juya ta. Ko in ya kai shekara 70 sai a canza ta. To ka bata irin na ɗan shekara 10 na tashin shi. To halakakun adawara kenan. Wani lokaci ya wadata, wani lokaci ya talauta, wani lokaci ya sa ciwo, wani lokaci ya sa farin ciki, wani lokaci ya sa bakin ciki, wani lokaci a ce kai ne kai ne, gobe a ce an fasa, ba kai ba ne. Duk Allah ya ce halakakun adawara. Wannan ya kamata ka gane, in maka gani ka kanka duba zuwa jiya, to sun wuce, zuwa yau, gobe ma ba su ba ne. Na'am. Alam yarau, ashe ba sa duba, yanzuru kaifa khalaqa Allah, Yanda Allah ya halicci sab'a samawatin, sammai bakwai, libaqan ba'dhuha fawqa ba'din, sashi ya bisa sashi. Ka dubi dai halittar sama kawai ya isa ya baka mamaki, musamman nan da yake cike da mala'iku. Manzo Allah ya ce saboda yawan mala'iku a sama har ba za ka samu inda za ka kafa goshinka ka sujada ba, mala'iku na ciki ko da ina. Sama nan ga yana a shimfide, ba ginshiki, ba wani abun da ya tare shi sai Allah. Allah ya ce mun halicci saman nan wani saman bisa wani saman, wani saman bisa wani saman, har so bakwai. Wannan ka dubi aikin Allah kenan. Na malwa ba balin waje an kamar fihinna, ya sanya wata a cikin su, ainihin majmu'ihin a saliki bis sama'i duniya, a saman nan na duniya, saman farko nan taurarin suke, nuran haske. Waje ala shamsa, ya sanya rana, sirajan misbahan, fitila, muli'a, mai haskakawa. Wa huwa aqwa min nuril qamari, shi rana haskensa ya fi ƙarfi na wata. Duk waɗannan Allah ya yi mana wata ne don mu san adadin shekaru. Yanzu da yi duniya duk rana ne, ya za mu yi musan watan azumi? Ya za mu yi musan watan haji? Ya za mu yi musan watan noma? Komi Allah ya yi ne don hikimarsa. Rana, wajen laila libasa wajen nahara ma'asha. Da rana ka je ka nemi abinci. Abin mamaki, in gari ya waye sai ka ga wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya yi kudu, wani ya yi arewa, wani ya hau sama, wani ya hau kasa. Kowanne da inda Allah kai kana zuwa, wani yana dawowa. To wannan ya kamata ka san cewa Allah shi yake yin wannan. Na'am.
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Wallahu, Allah nan, ambatakum, shi ya halice ku, ya kawo kaman tsirarwa, mana ya halice ku. Ai dukkan ku daga Adamu ne, Adamu ko min turabi, min ha halaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk wanda ka gani ƙasa ne asalinsa, kuma can zai koma. Mal mar'u illa min sala wala wartaqa fawqa samai sullamin lam yukhladi. Mutum duk inda yake, jiki kullun da rai suna tanazu'i ne. Rai daga sama yake, jiki daga ƙasa yake, kowa yana bege ya koma inda yake. Dan adam in yana zaune, jiki ya koma, ya kosa ya koma inda ya fito. Idan ka tashi tsaye, rai ya kosa ya koma inda ya fito. Kana nan a cikin haufi. Duk ran da aka raba ɗaya da ɗaya, kowa zai koma inda yake. Shi ne Allah ke gaya maka cewa kai ba ba komai ba ne, Allah ya tsirar da kai ko ya halice ka daga ƙasa. In khalaqa abakum Adama minha, ya halicci babanku Adamu daga ƙasa, na batan halitta. Sun mai idukum, sannan ya maishe ku biya a cikin makaburina. Inda da wani wurin da za a kai ɗan adam ba kabari ba ƙasa ba, da maduniyoyin duniya sun nemi a kai su, amma ba ku isa ba. Ƙasan nan dai za a sa a danne, masoyin ka zai ce a toshe can, a toshe can. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga ƙasan nan ne na halice ku, nan za a mai da ku. Bayan an mai da ku kun zauna a cikin kabari, hayatun barzakhiyya kenan. Hayatun duniya muke ciki, hayatun kabari kuma hayatun barzakhiyya, rayuwar ƙasan barzahu. Sannan Allah ya khurjukum, zai fitar da ku libasi don tashin kiyama, ikhrajan, fitarwa. Wallahu ja'ala lakum Allah shi ya sanya muku ƙasa, wato yana gaya muku ni'imomi ne. Hatta mutuwar nan ma ni'ima ne. Na in ba ni'ima, in ba mutuwa, wani ya za shi? Mutum ya shekara 150, ina za ka kai? Ai sai gudu, sai gudu. Idan ba mutuwa, ai ba ni'ima. Idan ya shekara 100 ɗin nan, kowa zai ci Allah mu gama da tsoho lafiya. Shi kuma ana mishi magana, ce ku dai mun addu'a da sa gama lafiya, ya riga ya yanke ƙauna. To ashe kaga rahama ne. Da ba mutuwan ya za a yi kenan? Da za a ga ta tsofaffi kowa ya gudu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana daga cikin rahama wanda na yi maku. Allah ya ce wallahu ja'ala lakum al-ardha, ya sanya muku kasan nan bisadan mafsuratan, shimfiɗaɗɗiya, litasluku minha, don ku shiga subulan hanya, Fijajan wasi'atan, hanyoyi mai yalwaciya. Ga ƙasa nan, kai gini iyayenka, kai hanya iyayenka, kai ma'aikata iyayenka, duk ƙasan Allah ne gaba ɗaya. In yana so wurin ya ɗaukaka, ya kawo mutane su yi gari a wajen, a ta sayan wurin kamar da kuɗin duniya gaba ɗaya. Wani wuri ga can a daji ana neman mai zama ma, Allah ce duk ni na haka ne ta a shimfiɗe. Na'am.
قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Qala Nuhu, Nuhu ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, har yau dai na kira mutanen, na kira duk wa'azin da ne masu bai tasiri ba. Innahum asawni, sun saba mani. Wattaba'u, sun bi ay safalatu wal fuqara man lam yazluhu maluhu, wanda dukiyarsa bai kara masa, waladuhu, da ɗansa. Wa hum ru'asa, sunan shugabanni, almun'am alaihim bidhalika, wanda aka ni'imtar da su da dukiyan. Wa waladu bilamil wawi wa sukunul wuldu wa bi fadiha ko waladu wala waladu kila jam'u waladin bi fadiha ka khashabin wa khushubu wa kila an ce bi ma'ana ka buhulin wa buhalu. Wannan dukiyan da ‘ya'yan bai kara masu komi ba illa hasaran, sai shishigi wa kubiyanan da kafirci. Wa makaru ay ru'asa, shugabanni sun yi makirci, makaran makirci kubbar mai girma. Me makircin? Bi an kazzabu Nuhan, sun karyata annabi Nuhu, wa azahu, suka cuce shi, ba shi kadai ba, wa mani tabahu, da wanda ya bi su. Wa qalu li salfala, masu kuɗin suna ce ma mabiyansu kaskantattu, la tazarunna alihatakum, kar ku bar gumakanku, wala tazarunna, kar ku bar wuddu wala suwa. Shi wannan gumaka ne an ce a da wuddu da ya gusu da ya uku da nasaru a gumaka ne na 'yan adam da suke bauta masa. Annabi Adam alayhi salam ya'ya biyar suka mutu. Da suka mutu, a Adam yana da ya'ya biyar suka mutu. Sai Allah Hawa ta yi kuka, ta yi kuka. Sai Iblis ya zo ya ce mata, mama ki yi haƙuri, zan yi maki jikunan su kya dinga gani don ki ɗebe kewa. Sai ta yi masu, shi kenan kullum tana ɗebe kewa da su. Da abu ya yi nisa, ya yi nisa, ya yi nisa, sai shaidan ya zo ya ce ai wannan su ne allolin ma, ku ci gaba da bauta musu. To shi ya samu a shari'ar mu na musulunci a Malikiya ya ce ajiye wani abu mai kama da ɗan adam mai inuwa haramun ne. Ka ajiye ko da yar bebi ne mai inuwa wanda zai nuna hannu da kafa haramun ne, amma na kati ko na abu haramun ne. To shine suke cewa su ba za su bar wannan gumin da suka samu iyayensu suna yi ba. La tazaruna, kar ku bar wuddu bi fadil wa'i wa lamiha, wala suwa ko suwa, wala ya gusa ko ya gusa da ya uku da nasara. Hiya asna asma wa asnami, sunan gumaka ne. Wa qallalu ardu, haqiqa sun batar da kasirin yawanci minan nasi daga mutane, bi an amaruhum, sun hore su bi ibadatiha, da ibadanta. Wala tazid zalimina, ibadan gunki ko ba ta kara maku a zalimai illa dalalan, sai bata adaban ala qadri azazu da alaihim, yayi masu mummunan addu'a lamma wa uhiya ilai, da aka yi masa wahayi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.